A tarihin Najeriya akwai gwarazan mata da suka tashi tsaye suka gina martaba da ɗaukaka da hannunsu, ba da mulki ko kuɗi ba, sai da fasaha da ƙwazo. Daga cikin irinsu akwai Hajiya Ladi Kwali, mace guda da ta kafa tarihi da tukunya. Sana'ar da ake yin ta ta hanyar amfani da laka ta zama sanadin shahara a faɗin duniya. An haifi Ladi Kwali a shekarar 1925 a ƙauyen Kwali, cikin yankin da a yanzu ya zama birnin Abuja. Ta taso a cikin gida mai zurfin ilimin gargajiya, musamman sana'ar daɓe wato pottery. Kuma ta fara koyon sana'ar ne daga hannun mahaifiyarta tun tana ƙaramar yarinya. A lokacin mata ne ke riƙe da sana'ar daɓe, kuma ana girmama masu irin wannan fasahar. Amma Ladi Kwali ta nuna baiwa mai ban mamaki saboda tana ƙirƙirar tukwanen da suka bambanta da na sauran. Ladi Kwali ta ƙware wajen yin daɓe da hannu ba tare da yin amfani da injina ba. Ƙirƙirar tukwane da kwantenonin ruwa masu kyau da siffofi na al'adu, tare da yin zane a kan tukwanen da alamomi na Hausawa da Gwari. Ladi Kwali ta nuna wa duniya cewa sana'ar gargajiya ba ƙasƙantacciya ba ce, tana da daraja tare da ƙima. A yau, idan za a ambaci mutane masu fasaha daga Najeriya, sunanta yana sama. Wannan ya tabbatar da cewa ba sai mace ta tsaya a siyasa ko kuma gwamnati ba, domin kuwa a duk inda take za ta iya barin tarihi. A shekarar 1950, wani Bature mai suna Michael Kado, wanda ya kafa Abuja Pottery Training Center, ya haɗu da ita kuma ya gamsu da bajintarta. Hakan ya sa ya gayyace ta ta shiga cibiyarsa. Ta horar da sauran mutane ta hanyar aiki da sababbin dabaru tare da tsare gargajiya. Daga nan ne duniya ta fara sanin Ladi Kwali. Ayyukanta sun shiga baje koli a London, Amurka, Jamhuriyar Ireland, Jamus da kuma gidajen adana tarihi, tare da taron duniya kan fasaha da al'adu. Saboda irin bajintarta, gwamnatin Najeriya da ta ƙasashen waje sun girmama ta da lambobin yabo kamar Member of the Order of the British Empire wato MBE da kuma Officer of the Order of Niger wato OON. An gina Ladi Kwali Pottery Center a Abuja, sannan akwai hotonta a kan kuɗi ₦20. Wannan ya ƙara tabbatar da matsayinta, mace kaɗai a takardar kuɗin Najeriya. Hajiya Ladi Kwali ta rasu a shekarar 1984, amma tukwanenta da sunanta tare da ƙwarinta sun ci gaba da rayuwa, domin har a yau ana koyar da tarihinta a makarantu, kuma ana amfani da fasaharta a faɗin Najeriya. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan tarihin da suka faru ko kuma wasu mutane da suka bar tarihi a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.